In ka ɗauki kacalla kacallan nan da suka addabi mutane, an kashe kacalla ya hi 150 daga zuwan Bello Matawalle, wanda sojojin Najeriya suka samu nasara a cikin mulkin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Yanzu in ka ɗauki irin wa'annan ƙananan 'yan iskan bandit ɗin wa'anda suka addabi mutane, da zuwan Bello Matawalle an kashe sama da 2,000 a faɗin Najeriya. Amma me yasa 'yan Najeriya 'yan adawa ba su iya hitowa su haɗi irin wannan nasarorin da aka samu a cikin mulkin mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu? So kaga wannan yana daga cikin irin nasarorin da shi Bello Matawalle yake samu a matsayin shi na minista wanda ya hito ɗan arewa. Muka ga ya kamata mu hito mu riƙa yaba mashi. Ba za mu sa ido ba mutum ya hito daga yankin arewa ya riƙa sukan gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, ya riƙa sukan ministan tsaro Bello Matawalle. Dole a matsayin mu na 'yan jam'iyyar APC, na 'yan siyasa, mu hito mu riƙa yaba mu ministan tsaro Bello Matawalle. Kuma mu muna ganin irin nasarorin da ake samu na kare dukiya da rayukan al'ummar Najeriya gabaki ɗaya, musamman ma arewa. To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu al'ummar Najeriya. Na shigo cikin wannan shiri domin in ƙara jinjina ga mai girma shugaban ƙasa da kuma ministan tsaro Bello Matawalle bisa ga irin yadda shugaban ƙasa ke tashi kai tsaye ba dare ba rana domin ya ga ya kare rayuka da dukiyoyin al'ummar Najeriya da kuma arewa gabaki ɗaya. Wannan ya samo asali ne daga irin ƙoƙarin da jajirtaccen ministan tsaro Bello Matawalle ke yi na ganin an samu tsaro a arewa, an samu tsaro a duka faɗin Najeriya. So kaga wannan ba ƙaramin nasara ba ce. In kuma faɗi irin ayyukan shugaban ƙasa wanda ya yi na raya ƙasa, in ka ɗauki hanyar da ta tashi daga Abuja ta zo har Kano, wadda ya gada daga tsohon shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari, yanzu cikin ikon Allah an ci gaba da yin wannan aikin. So kaga irin wa'annan nasarorin da ake samu a gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da kuma ɓangaren tsaro. Yanzu in ka ɗauki ɓangaren tsaro, ministan tsaro Bello Matawalle ba dare ba rana ba irin abin da yake yi irin ya ga an samu tsaro a Najeriya. Kaga wannan ba ƙaramar nasara ba ce a cikin gwamnatin Bola Asiwaju. In ka ɗauki kacalla kacallan nan da suka addabi mutane, an kashe kacalla ya hi 150 daga zuwan Bello Matawalle, wanda sojojin Najeriya suka samu nasara a cikin mulkin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. So kaga irin wannan abin dole a matsayinmu na 'yan jam'iyyar APC, na 'yan siyasa, mu hito mu riƙa yaba mu ministan tsaro Bello Matawalle. Kuma mu muna ganin irin nasarorin da ake samu na kare dukiya da rayukan al'ummar Najeriya gabaki ɗaya, musamman ma arewa. Yanzu in ka ɗauki irin wa'annan ƙananan 'yan iskan bandit ɗin wa'anda suka addabi mutane, da zuwan Bello Matawalle an kashe sama da 2,000 a faɗin Najeriya. Amma me yasa 'yan Najeriya 'yan adawa ba su iya hitowa su haɗi irin wannan nasarorin da aka samu a cikin mulkin mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu? So kaga irin wa'annan abubuwan, mu 'yan arewa ya kamata mu riƙa yaba ma gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, kuma mu ƙara neman goyon baya ga al'ummar Najeriya da su hito su zaɓi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu.
Amma Honorable Dan Abba, idan ka ce ana ta samun ci gaba a ɓangaren tsaro sakamakon ministan tsaro wato Bello Matawalle, a jiharsa kaɗai idan aka kalla za a ga cewa har yanzu wannan matsalar tsaro tana ci gaba.
Tabbas ba mu ce babu sauran matsalar tsaro ba a jihar Zamfara, amma Bello Matawalle soja nawa ya kai ma Zamfara wanda suke kare rayukan al'umma a jihar Zamfara? Tabbas mun san akwai matsalar tsaro, amma matsalar tsaron nan kai ka san cewa ministan tsaro Bello Matawalle, in ka ɗauki jihar Katsina, jihar Zamfara, jihar Sokoto, jihar Kebbi, nan yankin ne ya hito, ɗan yankin ne, kuma yana ba da gudunmuwar shi 100%. So mutum na jihar Katsina sai ya riƙa ba da labarin Zamfara, ko mutum na Zamfara sai ya riƙa ba da labarin jihar Katsina, ko mutum na Zamfara sai ya riƙa ba da labarin Sokoto. So ya kamata mutane su riƙa adalci, su tsaya su ga mene ne aka yi na samun nasara A ɓangaren tsaron nan kuma gwamnati ya kamata a riƙa yaba mata, a san cewa gwamnati tana bakin ƙoƙarinta a ɓangaren tsaron nan. So kaga wannan yana daga cikin irin nasarorin da shi Bello Matawalle yake samu a matsayin shi na minista wanda ya hito ɗan arewa. Muka ga ya kamata mu hito mu riƙa yaba mashi. Ba za mu sa ido ba mutum ya hito daga yankin arewa ya riƙa suka gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, ya riƙa suka gwamnatin, ya riƙa suka ministan tsaro Bello Matawalle, saboda ba dare ba rana Bello Matawalle na ƙoƙari. Kuma za mu ci gaba da gaya ma 'yan Najeriya wane ne Bello Matawalle, me kuma Bello Matawalle ya yi a ma'aikatar tsaron Najeriya.
Yanzu kenan kana son ka ce wato tun daga lokacin da Bello Matawalle ya zama ministan tsaro a Najeriya kenan kusan kaso mafi yawa na ɓangaren
Ai ko da Bello Matawalle ya zama ministan tsaro, ƙoƙarin shi ne da irin yadda ya tafiyar da jam'iyyar APC a Arewa. Shi ya jagoranci yaƙin neman zaɓen shugaban ƙasa na Arewa, kuma mutanen Najeriya sun ga yadda Bello Matawalle ya kawo ma shugaban ƙasa Bola Tinubu ƙuri'a a Arewa. So wannan ya tabbatar mun
Shin matsalar tsaron kana nufin da kaso da yawa ta ragu kenan
zuwa? Da kaso da yawa ta ragu. Matsalar tsaron da ke da kwai a baya yanzu babu ita. Akwai ƴar kaɗan wadda ita ma cikin ikon Allah ana nan ana ƙoƙari za a ga an magance wannan matsalar tsaron. So ya kamata mutane su koma baya su ga kasallar nawa da ke da kwai zuwan Bello Matawalle a matsayin ministan tsaro, kasallar nawa aka kashe, bandit 'yan ƙananan 'yan iska waɗanda suke matsa ma mutane mutum nawa aka kashe. Bello Matawallen nan shi ke jagorantar yaƙin nan a Najeriya, shine minista na tsaro wanda ya hito daga ɓangaren arewa. So kaga wannan wasu irin nasarori ne wanda ake samu a cikin gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, wanda muka ga ya kamata mu fito a matsayinmu na 'yan arewa mu fara yaba mu Bello Matawallen nan, saboda mun ga mutane na sukan shi kan matsalar tsaro, kuma mu ba za mu bari ba kullum mu 'yan arewa a ce mu ake maida baya game da matsaloli. In namu ya tahi sai mun ga yadda aka yi muka maido shi. To mu muna ƙara jinjina ga irin ƙoƙarin da Bello Matawalle ke yi a ɓangaren tsaro a ƙarƙashin shugabancin mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu.
Wasu za su iya cewa wannan maganganun da kake ta yi da yaban da kake yi ma shi Bello Matawalle a ɓangaren tsaron nan, ko dai akwai wanda ya ɗauki ɗawainiyar ka ko kuma shi kan shi Bello?
Babu wani wanda ya ɗauki ɗawainiya ta a matsayina na ɗan Najeriya kuma wanda ke bin al'amura na jam'iyyar APC, kuma ni a matsayina na ɗan jam'iyyar APC na ga ya kamata in yaba ma gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Kuma ɓangaren tsaron nan ita na ga 'yan siyasa na siyasantar da ita, ita na ga su Obi na siyasantar da ita, ita na ga Kwankwaso na siyasantar da ita, ita na ga su Atiku na siyasantar da ita. Shi yasa na hito na ce to dole za mu kare gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a matsayinmu na 'yan siyasa kuma 'yan jam'iyyar APC. Zaka ga mutum ya zauna wajen shan shayi bai san irin ƙoƙarin da ake ba a matsalar tsaro, amma zai zauna ya riƙa yanke hukuncin abin da bai gani ba. So za mu ci gaba da gaya ma al'ummar Najeriya da kuma al'ummar Arewa irin nasarorin da aka samu a ɓangaren tsaro a zuwan Bello Matawallen Maradun, a irin 'yan bindigar da aka kashe da irin kayan aikin da ake ba jami'an tsaro wanda kuma ake ƙara masu ƙwarin gwiwa ba dare ba rana. So kaga irin wannan abin shine ya kamata mu riƙa shigowa muna yaba ma gwamnatin jam'iyyar APC ta shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Kuma sanin kowa ne shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu yana aiki. Yanzu in ka tafi jihar Sokoto akwai aikin hanya da aka yi, an yi kilomita ya 1,000 da wani abu na Badagiri. So kaga irin wa'annan ayyukan ya kamata a riƙa yaba ma shugaban ƙasa game da abin da yake. A kwanan nan a jihar Katsina an ƙaddamar da bada taki na arewa wanda za a ba manoma a cikin mulkin mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu nan. A kwanan nan an ƙirƙiri 'yan sanda state police wanda za su riƙa kare rayuka da dukiyoyin al'umma wanda za a kai a jihohi. Shugaban ƙasar nan ya yi su duk don su kare rayuka da dukiyar al'umma. So wannan shi ya kawo ni cikin wannan shiri gidan wannan rediyo mai albarka na Alfijir in ƙara haɗin manuhohin da aka samu a ɓangaren mulkin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da kuma irin nasarorin da ake samu na kashe 'yan bindiga da kacalla-kacalla a ƙarƙashin jagorancin ministan tsaro Bello Matawallen Maradun, tsohon gwamnan jihar Zamfara. So muna godiya ga 'yan uwa da abokan arziki da irin fatan alherin da suke yi ma jam'iyyar APC a Najeriya da kuma irin goyon bayan da suke ba jami'an tsaro a ƙarƙashin jagorancin Bello Matawallen Maradun domin su Kare rayuka da dukiyoyin al'umma. Za mu ci gaba da shigowa cikin wannan shirin muna faɗi mu mutanen Najeriya irin nasarorin da aka samu a ɓangaren tsaro, insha Allah. So muna godiya.